Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, kamar da kuka sani, sunana Sayyid Ahmad Keke na ku fata alkhairi. Yan uwa, darasin mu na yau shine abin da ya danganci WhatsApp ne. Da yawan gaske mutane akwai update din da WhatsApp yayi, amma kuma zaka suna ta korafi WhatsApp baya abu kaza, WhatsApp baya abu kaza. A taƙaice dai zan nuna muku waɗansu manya-manyan updating da WhatsApp yayi wanda zai taimaka ma baki ɗaya. Abu na farko shine inda ka iya dawo da dukkan wani chatting din da kake yi a cikin WhatsApp ba tare da kai backup ɗinsa ba. Imma kana amfani da wayar iPhone ko wayar Android ɗin baki ɗaya, ko kuma misali kana amfani da wayar iPhone bayan kuma daga baya sai ka koma amfani da wayar Android, inda ka iya transfer ɗin chatting ɗinka daga wayar iPhone ɗin zuwa Android ɗin, ko kuma ka canja waya ta iPhone sannan baka yi backup ɗin chatting ɗinka ba a iCloud kenan, to zaka iya transfer ɗin dukkanin chatting ɗin da kai a wannan wayar zuwa sabuwar wayar da kai ta iPhone kenan. Haka zalika masu amfani da Android ɗin ma duka ka iya transfer ɗin chatting ɗinka ba tare da kai backup ba, ka tura shi lokaci lokaci kalilan daga Android ɗin zuwa sabuwar wayar da ka canja ba tare da kai backup ɗin ba. Na biyu shine akwai inda ka iya ɓoye dukkanin chatting ɗin da kake tsakanin kai da wani, saboda za ka ga wani lokacin ko da a ce ka sa WhatsApp ɗin naka gaba ɗaya security, to wani zai iya cewa dole sai ka buɗe wani security ya ga chatting ɗinka. Kuma za ga masu amfani da WhatsApp GB akwai hanyar da su iya ɓoye wani chatting da suke tsakanin su kai da wani, wanda kwata-kwata idan misali mutum ya shiga WhatsApp ɗinka ba zai ga wannan mutumin da kuke chatting ba ko adadin mutanen da ka ɓoye ba, wanda duk idan za a buɗe wannan folder ɗin sai an sa security. To WhatsApp ya kawo wani update wanda ka iya ɓoye chatting ɗinka adadin mutanen da yake buƙata ka ɓoye, wanda idan misali mutum ya shiga ko da a ce ya ga sunansa, idan zai buɗe ɗin gaba ɗaya wannan chatting ɗin ba zai buɗe ba, sai an sa security ko kuma sai an sa Face ID idan iPhone ne, idan kuma Android ne sai an sa fingerprint. Bayan nan kuma akwai abubuwa da yawa, za ga misali mutum yana amfani da wayarsa ko kuma yana chatting a WhatsApp, za ga ana yawan kiransa ko da a ce bai saving ɗin lambar mutum ba, to wani lokacin za ga an takura ma da kira, musamman irin manyan mutane. Akwai hanyar da aka iya blocking ɗin wannan kiran in dai baka saving ɗin mutum ba, ko da a ce misali mutum ya kira ka ta WhatsApp, to wannan kiran ba zai shigo ba, sai dai idan ka ga dama ka ɗaga kenan. Har sai dai idan misali wannan kiran ya gama, sannan za ga miss call a ɓangaren inda ake kira, ma'ana call kenan. Sannan da abubuwa da yawa wanda ya kamata a ce kun biyo mu a cikin wannan bidiyon na nuna muku, sannan kun yi updating ɗin WhatsApp ɗin naku. Wannan na fara lissafa manya-manyan abubuwan da mutane suke buƙata ne, sannan kuma na ga WhatsApp ya sa shi, amma kuma mutane da yawa ba san yadda su yi amfani da shi ba. Saboda haka ku biyo mu bidiyon tun daga farko a ƙarshe. Kafin mu ci gaba da sun muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan ka mana like, sannan ka tura abokananka dukkan da suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Na gode. Da kuka sani dai dole sai ka yi update ɗin WhatsApp ɗinka, sannan kuma idan kana amfani da WhatsApp GB matsa gefe, ba da kai muke ba. Dole sai wanda yake amfani da asalin WhatsApp. Dama ko da yaushe za ga muna faɗa mutane su rinƙa amfani da normal WhatsApp, sannan shine ba su dama waɗannan abubuwan, sannan kuma su chatting ɗinsu ba tare da wani ya kalli wannan chatting ɗin. To abin da aka idan kana da wayar Android sai ka je Play Store ka update ɗin WhatsApp ɗin naka, kuma iPhone gare ka sai ka je App Store ka update ɗin WhatsApp ɗin naka. Update kawai kana setting ɗin WhatsApp taɓa za ga ya nuna ma update, idan misali ba update ba ne. Bayan ka ga ya nuna ma open ta WhatsApp ɗinka, update ne duk abin da na lissafa ko duk abin da gaba ɗaya zaka iya yin shi a cikin wayarka. Abin da ka shine zaka buɗe WhatsApp ɗin. Bayan ka buɗe WhatsApp kamar da kuke gani, kawai sai ka nemi wajen setting ɗin WhatsApp ɗin. Ina amfani da wayar iPhone ne, amma dukkan abin da ne a wayar iPhone a Android ɗinka zaka iya. Kawai sai ka nemi wajen setting haka inda kake neman profile ko ka ɗora DP ɗinka. Abu na farko shine inda ka iya transfer ko kuma ka tura chatting ɗin da kake a WhatsApp baki ɗaya ba tare da ka yi backup ɗinsa ba, ko kuma ka manta ka yi backup sannan kuma a lokacin ka canza sabuwar waya. Wanda aka shine za ga chat, to sai ka taɓa wajen. Ana taɓa wajen, a nan ƙasa za ga waɗansu alamomi guda biyu, akwai transfer, za ga akwai transfer chat to iPhone, akwai kuma move chat to Android. So wannan move chat to Android ɗin, idan misali kana amfani da wayar iPhone ne, to kuma kana so ka koma amfani da Android kuma ba kai backup ba, kuma mun sani wayar iPhone tana amfani da iCloud ne, kuma wayar Android tana amfani da Drive ne, ko in ce Google Drive. Hakan ba zai sa idan misali kana backup ɗinka a iCloud ba kuma Android ka dawo ka yi backup ɗinka a Drive ba, ba zai yiwu. Shine suka fito da wata hanya za ka iya transfer ɗin wannan chatting ɗin daga iPhone zuwa Android. Abin da haka idan kana so ka can tura wayarka daga iPhone zuwa Android, dan kuma Android ne za ka move chat to iPhone, nan sai ka taɓa, kawai sai ka taɓa move chat to iPhone ɗin ko move chat to Android ɗin. Kana taɓa haka zai nuno ma nan. Bayan ya nuno ma abu biyu. Abu na farko shine sannan dan misali normal waccan Android ɗin da normal number waya da kake amfani da wannan chatting ɗin zaka transfer, sai ka taɓa start. Dan kuma misali sabuwar number ce kake so ka canja, sannan kuma wannan chatting ɗin da kai a sabuwar number ko a tsohon number taka ka tura a wancan sabon WhatsApp ɗin naka, zaka a ƙasa transfer to a different phone number, to sai ka taɓa. Anan kowanne ne kawai sai ka taɓa. Misali sai ka taɓa wannan start ɗin na farko kenan. Kana taɓa za ga yana preparing, yana gama preparing ɗin zai baka dama hanyar da ka iya transfer ɗin wannan chatting ɗin a asalin lambobin waya, number da waya da kake chatting, ko da ce ka canja sabuwar number wayar taka a Android ɗin. To kuma idan kuma wata number waya ce daban, za mu yi cancel saboda ba yi zan ba na nuna muku ne. Idan kuma misali.
A sabuwar number ce kake so ka tura chatting, zaka transfer to a different phone number, sai ka taba haka. Kana tabawa zai nuna ma bayan zaka bayani akan cewa sai ka sa wannan number waya a nan, kuma ka sa tsohuwar number waya a nan taka. To a can sama za ga next, sai ka taba next din haka. Bayan nan za ga old phone number, sai ka sa asalin wannan number waya kenan, wannan chatting da ke so ka tura ko kuma wani chatting da ka shiga, sai ka sa number waya. Sai kuma da kake so ka tura wannan chatting din, sai ka rubuta, za ga new phone number, sai ka rubuta number. Kana rubuta a nan sama za ga next, kawai sai ka taba next din, shine zai baka dama ka tura wannan chatting din zuwa can Android din kuma zuwa sabuwar number da kake so ka tura chatting din. To abu na biyu shine abin da ya danganci transfer chat to iPhone ɗin nan. Idan kuma Android ta ga transfer chat to Android, kawai sai ka taba gurin haka. Kana taba za ga start ɗin nan, sai ka taba start. Taba start zai nuna ma nan, bayan sai ka taba OK din. Asali a wancan iPhone din da ka siya ko kuma Android din da ka siya, sai ka fara ɗauko WhatsApp din. Kana ɗauko WhatsApp din zai baka dama sai ka buɗe normal WhatsApp din da wannan number da kake amfani da ita yanzu. Kana buɗewa kawai za ga ya nuna ma code. Yana nuna ma code kawai a nan dama ka riga ka shigo wannan move chat to iPhone din, kawai sai ka taba OK. Kana taba OK sai ka zai baka dama ka scan wannan code din a wancan sabuwar iPhone din naka kuma a wancan sabuwar Android din naka. Sai kana ɗaukar hoton wannan code din, shi kenan wannan chat din gaba ɗaya zai kuma zuwa wancan wayar ba tare da ka yi backup din chat ɗinka ba. Wannan hanya ce za ka yi backup. Abu na biyu shine yadda ka iya katse dukkan wani kira da ake ma a sabuwar number ko da a ce an takura ma kira. To a nan za ga privacy, sai ka taɓa privacy. Idan ka taɓa privacy za ga calls ɗin nan, bayan sai ka taɓa calls ɗin, bayan za ga silent unknown callers ɗin nan, bayan sai ka kunna gurin. Kana kunna shi kenan ka yi blocking ɗin dukkan wani kira da zai shigo ma idan baka save number wayar ka ba, baka save number wayar mutum. Bayan abu na uku shine hanyar da aka iya saita dukkan wani quality na hoto da aka tura ma kuma ka tura ba tare da wannan quality bidiyon ko hoton ya ragu ba. Abin da aka shine ga storage and data ɗin nan, bayan sai ka bayan ka taba a can ƙasa za ga media upload quality ɗin nan, bayan sai ka taba za ga best quality, sai ka taba gurin. Kana taba kenan zai rinka dukkan wani hoto da aka tura ma ko kuma aka zaga wannan hoton ya zo da quality mai kyau. Abu na ƙarshe wanda zan nuna muku shine da ka iya sawa dukkan wani chatting lock, ko in ce security, wanda babu wanda ya isa ya buɗe chatting ɗinka tsakanin kai da wani, ko da a ce ya saka dole ka buɗe WhatsApp ɗin. Abin da aka yi shine ka nemo wanda ake buƙata ka kulle chatting ɗinku tsakanin. Bayan ka nemo chatting ɗin kamar yadda kuke gani, sai ka taɓa wajen profile ɗinsa, sai ka taɓa haka. Bayan ka taɓa sai ka ɗan yi ƙasa haka. Bayan ka yi ɗan ƙasa a wajen rubutun za ga chat lock ɗin nan, bayan sai ka tana taɓa za ga lock this chat with Face ID, saboda ina amfani da iPhone ne shi yasa ce Face ID. Don kuma Android ne za ga chat fingerprint, idan fingerprint ne ake sawa ake blocking ɗin kuma kake buɗe security, kawai sai ka kunna gurin haka. Kana kunna sai ka taɓa OK haka. Ka taɓa OK za ga ya baka dama ka sa Face ID ɗinka. Idan kuma fingerprint ne a wayarka za ga ya ce ka sa hannunka, kana sa shi kenan wannan chatting ɗinka da ka yi blocking ɗinsa. Nan za ga view, to sai ka taɓa view ɗin haka. Taɓa shi kenan wannan chatting ɗinka da ka yi blocking ɗinsa. Ko da a ce za ka shiga sai ka sa wannan security. Kuma nan idan kana buƙatar ka blocking ɗin mutane da yawa, sai ka zo ka bi ɗaya bayan ɗaya ka blocking ɗin dukkan wanda yake buƙata, kuma ka kulle chatting ɗinku tsakanin kai da dukkan wanda kake buƙata. Duk wanda yake so ya ga wannan chatting ɗin naku zai gani har sai ya security ka ko kuma ka sa fingerprint ɗinka kuma Face ID ɗinka. Abin da aka yi shine idan kana so ka gano dukkan wanda ka sa masa security, sai ka je can sama haka. Bayan ka je can sama ka ɗan danne screen ɗin wayan chatting ɗinka, sai ka ɗan janyo haka. Kana janyowa za ga lock chat a nan, to kawai sai ka taɓa gurin. Kana taɓawa ba zai buɗe ba sai ka sa fingerprint ɗinka ko kuma ka sa Face ID ɗinka. Nan kawai sai ka sa fingerprint ɗinka, shine wannan chatting ɗin zai buɗe. Yana buɗewa a nan za ka dukkanin jerin waɗanda ka sawa security, wanda babu wanda ya isa ya ga wannan chatting ɗin naku har sai wanda ya san Face ID ɗinka da wayar ka idan iPhone ce ta ga Face ID ɗinka, don kuma Android ce ka sa fingerprint ɗinka. A nan za ga jerin duka wanda ka yi locking ɗin ko kuma ka sa password ɗin a tsakanin ku. To ko da a ce misali a nan, ko da a ce misali mutum bai san ta yadda zai gano wannan lock chat ɗin ba, saboda haka idan muka janyo sama ba za ga babu wannan security. Ko da a ce misali wani ya san wani wanda yake buƙata ya ga chatting ɗin ku ya yi searching ɗinsa. To idan ya tashi zai buɗe chatting ɗin nan dole sai ya sa ID da nan sannan chatting ɗin zai buɗe. To wannan hanya tana da matuƙar amfani, ya kamata a ce ka san da ita sannan ka sa dukkan wani chatting da yake buƙata security wanda babu wanda zai iya buɗe chatting. Sannan da abubuwa da yawa, saboda kada bidiyon ya tsayi. Masha Allah, a bidiyo na gaba zan ƙara nuna muku waɗansu abubuwa da yawa wanda wasu ya saita wanda ya kamata a ce kun yi amfani da su. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma like, sannan kuma na share. Na gode.